Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
A gaskiya haƙiƙa tana da daɗi ga wanda ya fahimce ta. Mu wanda muke tare da ni ba ma iya nan Ngurore ko nan iya Adamawa ba, kamar a Gombe ko a Kano haka, duk muna tare da mutanen masu irin wannan harkokin. Idan ka kai wannan matakin, to ka yi tarbiyatul askaru.
Me kenan?
Duk mutumin da aka ce ma ya yi tarbiyatul askaru, to zai zamanto zai fahimci kanshi, ya fahimci me yake yi, ya san waye Allahn shi. A wannan duk muna cikin matakin ne fa. A wannan tarbiyatul askarun, idan kai ka tafi, wasu suna narkewa a ciki, zai zamanto komi za su ɓadda shi kawai, komi za su daina ganin laifin kowa.
Wata ƙololuwa ce kenan dai a wannan aƙidar.
Haƙiƙa, haƙiƙa. To in kai wannan ka kai ka yi ƙololo da ka ɓatar da komi, ka shafe komi, ka daina ganin komi kawai. Haƙiƙan wanda yake in ya zo nan ka ce mai dan Shehu Ibrahim ba ni wannan ma zai baka. Dan haƙiƙa kenan wanda ya cika dan haƙiƙa. In ka buge shi bai raina ma ba.
Kai yanzu baka kai wannan matakin ba?
Gaskiya ban kai ba, ina kan hanya.
Yanzu kana fatan ka kai wannan matakin da za a iya lamunce maka irin waɗannan ayyuka kenan?
Dan so in kai wannan abun saboda ni ma ko dan kale ko da a kale mini. Ya zama to kaga inda na kai wannan matakin, ni ma in dai dan kale ko da a kale min, kaga ai na samu wani sauƙi a ciki.
Yadda ka huta da azumi da sallah.
To ka gani, in kuma ban kai ba har Allahun shi ya Allahun shi To kaga shi kenan.
ya karɓi kayansa. Kai yanzu zaka so wani da ya kai wannan matsayin ya nemi matarka?
Ni ma in na kai matakin ba, shi ma ya kai matakin ba, wannan alhamdulillah zai iya nema. Malam baraka fahimci abun da yake cikin haƙiƙa ba, saboda ba tafiyanka ba ne, ko in ce ba baka cikin harkan tafiyan, baka cikin wannan haƙiƙan, baka kai ka fahimci wannan abu ba. Nan dole sai kai ma ka je ka yi wannan abubuwan da muka ma bayani daga baya.
Na su askar ɗin.
Eh, na tarbiyatul askaru. To nan ne da ka fahimci mene haƙiƙa, amma a yanzu ba za ka fahimci mene haƙiƙa ba.
Neman matan juna ga mabiya ƙungiyar haƙiƙa ba laifi ba ne, wata sabuwar aƙida da ta ɓulla a arewacin Nijeriya. Cikakkun 'yan haƙiƙa za su iya neman matan juna da kuma barin yin sallah da azumi, kamar yadda wani ɗan ƙungiyar haƙiƙa ya shaidawa BBC. Ya ce idan ɗan haƙiƙa ya kai ƙololuwar aƙidar, zai iya yarda wani da ya kai matsayinsa ya nemi matarsa. Idan na kai matakin, shi ma zai iya nema, ba wani abu ba ne a haƙiƙa, a cewarsa. Ba haka kawai suke barin sallah ko azumi tarawa da mata ba, sai an bi wani mataki da ke ba wa mabiyi damar yin hakan, matakin da suke kira tarbiyatul askaru. Ya ce duk mutumin da aka ce ya yi tarbiyatul askaru zai fahimci kansa, ya san wane ne Allah, kuma idan ka yi nisa za ka shafa komai, ka daina ganin laifin komai. Yana jaddada cewa isa wannan matakin yana samar da sauƙi wajen aikata ibada, kasancewar yin waɗannan shika-shikan addinin Musulunci ba wajibi ba ne. An samu ɓullar wannan aƙida ta haƙiƙa a garin Ngurore da ke ƙaramar hukumar Yola ta Kudu, hedikwatar jihar Adamawa a arewacin Najeriya. An fara samun labarin ɓullar ƙungiyar ne daga wani bayanin sirri da ya fito daga rundunar sojin Najeriya a Gwoza da ke faɗa da ƙungiyar Boko Haram a yankin arewa maso gabashin ƙasar. Bayanin sirri wanda aka fitar tun a watan Yunin da ya gabata ya yi zargin cewa shan azumin watan Ramadan da barin salloli biyar da kuma yin zina duka ba laifi ba ne a wurin mabiya aƙidar. Haƙiƙa tana da daɗi ga wanda ya fahimce ta, kamar yadda ɗaya daga cikin mabiya aƙidar ya faɗa wa sashen Hausa na BBC. Ya kuma ce ba kowa ne zai fahimci koyarwar aƙidar ba, sai wanda yake cikin ƙungiyar. 'Yan haƙiƙa kuma na iƙirarin cewa 'yan ɗariƙar Tijjaniya ne, waɗanda ke tutiya da Sheikh Ibrahim Inyass. Sai dai 'yan Tijjaniya sun yi tir tare da nesanta kansu da haƙiƙa, kamar yadda babban limamin Tijjaniya a garin Ngurore, Khalil Sheikh Modibbo Sambo ya ce ba koyarwar Tijjaniyya ba ce. Masana dai na ganin ƙungiyar haƙiƙa barazana ce ga tsaron Nijeriya idan har ba a yi gaggawar daƙile ta ba. Ba wannan ne karon farko da mabiya aƙidar haƙiƙa suka ɓulla a ƙasar ba, ko a shekarar 2015 sun ɓullo a birnin Kano, inda hukuma ta ɗaure wasu daga ciki, yayin da wasu kuma suka tuba.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.